Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha tamu za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Rashin Rabo, wanda Amilat Musa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Rashin Rabo ya ƙunsa. Kafin mu shiga cikin littafin, channel ɗina ta Mai Daddawa TV, a taimaka a danna mana subscribe. Zan tura muku da link ɗinta insha Allahu. Bismillahirrahmanirrahim. Da gudu ya shigo cikin gidan yana ɗaga hannuwansa ta cikin babbar riga. Har tuntuɓe yake yi sai ihu yake yi babu ko salati. Barka barka, Allah kawo gwamna. Yau ni arziki ya sauka a gidana. Ya ƙara maganar da tafa hannuwansa yana riƙe haɓarsa. A bakin ƙofar ɗaki wata tsohuwa ta tare shi tare da cewa, Isman, kasancewar ba ta iya faɗar Usman ba, ka yi haƙuri, an sauka lafiya, amma abin da aka samu bai zo da rai ba. Wanda aka kira da Usman ya fashe da kuka tare da faɗuwa ƙasa yana birgima kamar ƙaramin yaro. Wayyo Allahna! Yanzu cikin nan tun yana kwana ɗaya aka sa na fara siyo tsire, ina siyo kaji, ban ci ba ban sha ba, ban siya gona ba, haka ban siyi rago don turka ba, kullum ba bacci ina addu'a a gwamna ya zo, kuma gwamna ya zo sai a kashe shi. Ya ƙara fashewa da kuka tare da turjewa ƙasa yana maganganu marasa kyau. Tsohuwar da ke tsaye a bakin ƙofa ta ce, kai Isman, ba fa gwamna ba ne. Cikin kuka ya ce, shugaban ƙasa ne. Ta ce, mace ce fa. Tsaki ya sannan ya miƙe tsaye yana kakkaɓe jikin shi tare da sauke ajiyar zuciya. Na gode da ba gwamna ne ya mutu ba, yana maganar ne cikin shashsheka. Ya ci gaba da cewa, shegiya, gara da ta mutu, ina amfanin haihuwar mace, banda ta zo ta cinye tattalin arzikin gida me take yi? Ku miƙo 'yar banza a je a jefar. A daidai lokacin da yake ƙoƙarin shiga cikin ɗakin. Ita kuma durƙushe take tana kuka don baƙin cikin rashin abin da ta haifa da ya koma. Usman ya tsaya a gabanta tare da cewa, shegiya raguwar banza, duk ƙaton cikon nan ashe ba arziki ne kika ɗura a ciki ba, tsiya ce. To bari ki ji, goben nan sai na kai ki asibiti likita ya ɗaure bakin mahaifar in ga ta ina za ki sake ɗaukar cikin. Bare ki cinye man kuɗi da cin malaƙi. Ƙarshe ki zo ki haifo man babban asara. A daidai lokacin da ya kai mata kwanya saman kanta. Dukawa ya ɗauki gawar ɗiyar yana cewa, wallahi ko likafani ba zan siya maki ba, shegiya, kin yi ma kanki sassauci da kika mutu. Da ni ne zan shaƙe ki har sai na ji ba kya numfashi. Tsohuwar ta ce, haba Isman, wannan wace irin magana ce? Tsaki ya sannan ya kalle ta ya ce, rufe man baki, ke ma saboda son abin duniya ai da kika tashi ni kika haifo ba mace ba. Kuma wannan ɗiyar a bola zan yado ta, ba uban da zai kai ta maƙabarta. Cikin ɗangashi da tsufa tsohuwar ta bi shi tana cewa, don Allah Isman ka tsaya, ko inda take bai kalla ba kuma bai saurare ta ba. Ya fice da gawar jaririyar yana ci gaba da zungura wa uwar jaririyar zagi. Da sauri tsohuwar ta koma ɗaki tare da cewa, Halima, ki yi haƙuri. Allah yana sane da ke, ki daina biyewa da abin da ya yi maki. Kuma ɗiya Allah zai sake baki wani rabon in dai muna da rayuwa. Cikin kuka ta ce, to inna, amma ai ya ce zai kai ni a ɗaure min bakin mahaifa, kuma kin san ina son samun 'ya'ya. Inna ta ce, Allah zai baki masu amfani insha Allah. Haka Inna ta yi ta magana mai daɗi cikin sigar rarrashi tana ba wa Halima haƙuri. Ita kuma Halima tana gamsuwa da bayanin Inna. Usman ko yana fita sai ɗaga jaririyar yake yana cewa, Allah ya isa tsakanina da ke. A daidai lokacin da yake zama saman wani dakali, ya ajiye jaririyar a ƙasa yana latsa cikinta yana ƙara fashewa da kuka. Ya ce, kai marigaya ban yafe miki ba. Tsire na bashi na ciyo wurin Sa'idu mai nama. Madara ta wurin ɗan kawo mai shago na sato ta, don a baki ki sha ki ji daɗi. Wake da shinkafa ina ji ina kallo uwarki ta cinye kasonta ta dosa da nawa. Sai da ta cinye shi kakaf. Irin tattalin arzikina da kika ƙaras ban san iyakar shi ba. Amma tun da kin mutu kin huta. Zan je bakin juji in yar da ke. Ya dafa kanshi da hannu biyu yana ƙara ɓarkewa da wani irin kuka yana maimaita, ban yafe maki ba wallahi. Kuma duk abin da uwarki ta ci nawa sai ta biya ni. A daidai lokacin da ya ƙara latsa cikin jaririyar yana cewa, shegiya baƙar banza, ko ɗan kyau ɗin ma baki yi ba. Wayyo Allahna!
Wani mutum ne tsaye a kan shi yana cewa, "Haba Usman, wai kai don Allah yaushe za ka daina wannan halin naka?" Usman ya ce, "In daina? Lallai Malam Nuhu ba ka ƙaunata." Cikin ɗaga murya Usman ya ce, "Komai na gidan ta cinye fa." Ya sake maimaita maganar. Malam Nuhu duƙawa ya ɗauki gawar ɗiyar ya nufi gidan shi da ita. Usman bai bi shi ba, a gidan Malam Nuhu a can aka yi wa marigayiya jaririya sutura aka kai ta makwancinta. Tun asubar farko Usman yake tsakar gidan yana ɗaga murya tare da cewa duk shegiyar matar da ta san ina aurenta ta fito. Babu ɓata lokaci matan suka rinƙa ɓulɓulowa daga cikin ɗakunansu, suna zuwa gaban Usman suna durƙusawa cikin girmamawa tare da tsoro. Matan shi huɗu da suka gurfana a gaban shi Usman ya ce, "To kun san abin da ya sa na tara ku a nan ne?" Suka ce a'a gaba ɗayansu. Usman ya ce, "To zan kai Halima asibiti a cire mahaifarta saboda ta haifo min mace a cikin gida. Don haka duk wanda take gurin haifar mace sai ta kiyaye." Cikin kuka Halima ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ka sake ba ni koral idan na sake haifar mace a gidan nan ka sake ni na yadda." Wata irin dariya Usman ya kece da ita tare da cewa, "Kun fa ji abin da ta ce, kun yadda?" Suka ce i. Ya ce, "Halima ta ce in sake ta idan ta sake haifar mace." Cikin kuka Halima ta ce i. Usman ya ce, "To kowa ta tashi ta ta fishe ta." Gaba ɗaya suka tashi kowa ta koma ɗakinta. Bayan wasu watanni, Usman ya ɗuro wuta wa iyalinsa, cewa ya ya ji shiru har yanzu bai ji an fara amai a gidan ba. Wata matarsa Suwaiba 'yar duniya ce ta bugawa a jarida. Ta ce, "Maigida, ni dai ina maka albishir tare da sanar da kai cewa ina ɗauke da cikin shugaban ƙasa." Cikin jin daɗi Usman ya ce, "Kin tabbata?" Suwaiba ta ce ta tabbata. Usman ya ce, "Yawwa." To fa, gaba ɗaya Usman ya maida kulawarsa a kan Suwaiba. Duk inda ya je ya dawo yana ɗakinta. Wannan ciki ana ririta shi, duk daren duniya sai an yanka kaza Suwaiba ta ci. To Usman bai san Suwaiba ba ta ɗauke da cikin uwar kowa ba. Ko da watanni suka ci gaba da shuɗewa ganin asirinta zai tonu ta ce ma Usman za ta je ganin gida. Usman bai yadda ba, amma saboda ƙwarewa da bariki irin ta Suwaiba sai da ta labbaci Usman ta tafi. Bayan tafiyar Suwaiba wata matarsa Zulai ta haihu, ta samu ɗa namiji, amma bai zo da rai ba. Usman ya yi kuka sosai don haka ya saki Zulai tare da cewa lallai ita ce ta shaƙe minista ya mutu, ba zai yi ta asara ba. Bayan tafiyar Zulai da wasu watanni Allah ya sauƙi ɗayar matarsa Binta ta samu ɗiya mace amma ba ta zo da rai ba. Usman ya yi hauka sosai sannan ya lallaɓa ya saki Binta, kuma ya ce ta ɗauki gawar ɗiyarta ta tafi ta bar mashi gida. Ana cikin haka kuma Allah ya sake ba wa Halima ciki. Wannan karon Usman bai yi wani rawar kai ba. Ko da Halima ta tashi haihuwa mace ta sake haihuwa. Tana durƙushe idon tana zubar hawaye. Zufa sai keto mata take yi tana kuka sosai. Usman ne ya shigo ɗakin yana ta balbala bala'i. Sai bori yake kamar zai kashe Halima. Inna ta gaji da abin da yake yi don haka ta tafi ta kira Malam Nuhu. Kafin Malam Nuhu ya zo Allah ya yi wa Halima rasuwa. Amma ko a jikin Usman sai ya koma masifa. Lalle ba zai zauna da ɗiya mace ba a gidan shi. Haƙiƙa sai dai a san gidan uban da za a kai ta. Malam Nuhu ya zaunar da Usman ya yi masa nasiha, tare da faɗakar da shi zuri'a. Duk wanda Allah ya baka, ka ansa hannu biyu-biyu ka yi addu'a tare da fatan Allah ya shirya. Ya ce mashi wani yana can yana neman Allah ya bashi, amma bai samu ba. Malam Nuhu ya ce, kai kuma Usman tunda Allah ya baka ka yi haƙuri, don Allah ya baka mace ya baka namijin kuma duk ba su rayu ba, don haka ka yi haƙuri ka anshi wannan jaririya da Allah ya sa mahaifiyarta ta riga mu gidan gaskiya. Usman ya ce, to wallahi ko ta zauna a gidan nan babu ruwana da ita, babu abincina babu suturata kuma wallahi ba zan sanya mata suna ba. Malam Nuhu ya ce ba komai, ni zan yi mata huɗuba. Malam Nuhu ya kalli inda jaririya take ta zabga kuka kamar za ta siƙe. Inna ta matsa kusa da jaririyar ta ɗauke ta tana rirriga ta, ta rasa abin da za ta ba ta ta sha. Haka aka shirya Halima aka kai ta makwancinta na gaskiya kamar yacce addini ya tanadar.
Jaririya ranar haka ta kwana tana kuka amma Usman ya hana a bata komai saboda bala'i irin nasa. Jaririya ita kaɗai a ɗakin mahaifiyarta, kuma Usman ya kama ƙofa ya kulle, ya yi tafiyarsa da makulli. Inna ta zo ta zauna gaban ɗakin ita ma sai kuka take yi kamar yadda jaririyar take yin kuka. Inna ta rasa wanda za taya ta ba da haƙuri Usman ya buɗe ɗiyar nan. Babu wanda ke akwai a gidan don halin Usman ya sa ko 'yan zaman gaisuwa babu. Haka ɗiyar ta yi ta tsula kuka har gari ya waye. Inna ita ma tana nan zaune tana kuka a ƙofar ɗaki. Sai da hantsi ya fito sannan Usman ya dawo ya buɗe ɗakin. Bayan ya shiga ya ɗauko ɗiyar da hannu ɗaya sannan ya zo ya wurgo ta da hannu ɗaya wurin Inna. Ai ko ɗiya ta ƙara ƙanƙarewa da kuka. Inna ta ɗauki ɗiyar ta yi ɗaki da ita. Inna tana zuwa ɗaki ta shirya ta ɗauki ɗiya suka yi asibiti. A can aka rubuto ma Inna madarar da za ta rinƙa ba wa jaririya. Haka Inna ta dawo gida ta siyar da awakinta ta siyi madara to Inna ce ta ci gaba da kula da jaririyar, wanda ta ci suna da Safina. Bayan wasu watanni Suwaiba ta dawo da yaronta namiji wanda ya kai shekara 3. Amma saboda idon Usman ya rufe bai tsaya bincike ba sai murna yake, yana cewa gwamna ya zo. To haka ake ta kiran Usman da baban gwamna. Bayan shekara 10, ɗakin Suwaiba ne ta kunna waƙar Barmani Coge a gabanta kuma yaronta ne take ma shirin makaranta. Tana bin waƙar tana cewa yaro ka yi kyau da kakin soja, sama ruwa ƙasa ruwa, a haye sama ruwa ƙasa kuɗi. Tana ma yaron shirin makaranta. To bayan ta gama shirya Fahad ta miƙe tare da kama hannun shi suka fito tsakar gida, inda mai kai shi makaranta yake zaman jiran shi. Bayan ta kai Fahad ta dawo, ta zo ta canza waƙa. Kai ku kama sana'a mata, ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace, da ke da babu. Ta ɗaga muryarta tana kiran Safina don haka babanta yake kiranta, wai da ita da babu. Inna da ke kwance ba ta da lafiya ta kalli inda Safina take, amma ta kasa magana. Safina da ke zaune a gefen Inna tana ta kuka don jikin Inna ya yi tsanani sosai. Ta ji Suwaiba tana ƙara cewa da ke da babu. Da sauri Safina ta miƙe tare da cewa iye, ta fita daga ɗakin da gudu. Bayan ta je ɗakin Suwaiba ta durƙusa ƙasa tare da cewa ga ni Umma. Suwaiba ta taso daga inda take zaune ta zo gaban Safina. Kunne Safina Suwaiba ta kama ta murɗe ta murza cikin sigar cuta. Sannan ta ce ni nake kiran ki za ki ce iye. Cikin kuka Safina ta ce ki yi haƙuri na'am. Suwaiba ta ce shegiya marar rabo, ɗauki kayana ki je da na Fahad ki wanke su. Cikin kuka Safina ta ce Umma Inna zan ba wa abinci. Suwaiba cikin tsawa ta ce wallahi ƙarya ne, waccan matacciyar tsohuwar ba za ki ba ta abinci ba, abincin uwaki. Da Allah malama ɗauki ki fita. Safina ta miƙe jiki a sanyaye ta kwashe kayan ta fita daga ɗakin. Tana fita ta ajiye kayan ta nufi ɗakin Inna. Tana shiga da sauri ta ƙarasa don Inna tana ƙoƙarin faɗowa daga saman katifar da take kwance. Tana matsawa ta hau saman katifar ta riƙe hannun Inna tana cewa, matso kada ki faɗi ƙasa, don ba ta da ƙarfin da za ta ja ta saman katifar sosai. Cikin kuka da rawar murya irin ta majinyaci yana jin jiki Inna ta ce, Safina mutuwa zan yi. To masu saurare.